Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Auladun Salihun TV, inda muke koyar da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da fassara da ta'aliki cikin littafin Alhaƙul Mubin juz'i na 3. Ni ce Fatima Adam, a yau za mu karanto hadisi na 86 da kuma hadisi na 87. Al-hadisu sadisu wa thamanun, hadisi na 86. An Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza wudi'atil janazatu, idan aka ɗauki jana'iza, wahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim, kuma maza suka ɗora ta akan wuyoyinsu, fa in kanat salihatan, idan ta kasance ta gari, qalat, sai ta ce, qaddimuni, ku gaggauta ni. Wa in kanat gaira salihatin, idan ta kasance ba ta gari ba ce, qalat, sai ta ce, ya wailaha, kaicona, aina yadhhabuna biha, ina za ku kai ni? Yasma'u sautaha kullu shay'in, kowane abu yana jin muryanta, illal insan, sai dai mutum. Walau sami'ahu al-insan, da a ce mutum zai ji muryarta, la sa'iqa, to da ya faɗi sumamme. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya ruwaito shi. Mamaci yana da wata irin fahimta bayan mutuwa, nagari yana farin ciki da alheri, mugu kuma yana tsoron abinda zai same shi. Al-hadisu sabi'u wa thamanun, hadisi na 87. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, unzuru ila man huwa asfala minkum, ku duba wanda yake ƙasa da ku, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kada ku duba wanda yake sama da ku. Fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum, domin hakan ya fi sa ku gode wa ni'imar Allah. Wannan yana koyar da ƙanƙan da kai, yana hana hassada da kwaɗayi, yana ƙarfafa godiya ga Allah. Insha Allah a nan za mu tsaya, sai mun haɗu da ku a haɗuwa na gaba, inda za mu kawo muku hadisi na 88 da kuma hadisi na 89. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.